Samun shugaba a koyarwa ta addinin Musulunci. Hawa na farko shine zaɓin Allah, wanda ba wata ƙuri'a, ba jin ra'ayin jama'a. Shine zaɓin da Allah ya wa annabawa guda 124,000, cikinsu manzanni 400 da 314 ko da 17 ko da 15. Waɗannan zaɓinsu ba wani ne ya ce wa Allah zaɓi wannan ba. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamin. Haka waɗannan annabawa kawai Allah ya zaɓe su, ya aiko su, shikenan kawai. Kashi na biyu na zaɓe shine bayan Annabi alaihi salatu wassalam ya yi wafati, bai faɗi cewa wani wani ya faɗi suna ka shugabanci al'umma ba, amma ya nuna alamomi da isharori ga wasu daga cikin sahabbai da siffofinsu, wanda kuma sahabbai suka yi amfani da wannan sifa bayan wafatin Annabi alaihi salatu wassalam ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal da kamar ƙarfe 9 zuwa 10 na safe. Sahabbai suka haɗu su biyar, da Ubadatu bin Samit, da Abubakar, da Umar, da Abu Ubaida, da Usaid bin Khudair, da kuma Salim Maula Abi Huzaifa. Suka haɗu a wannan rumfa ta ƙofar gidan Sa'ad bin Ubada. Aka ce to ya za a yi? Dole a samar da shugaba. Kun ji wanda suka fara yin zaɓe a duniya, aka zaɓi mutum ɗaya a cikinsu shine aka tattauna, wani ya ce a Abu Ubaida ka fi cancanta, wani ya ce a Umar ka fi cancanta, wani ya ce Abubakar ka fi cancanta. Sai Sayyidina Umar ya ce shin a cikin kuwa zai iya gabatar Sayyidina Abubakar? Bayan Annabi alaihi salatu wassalam ya amince a lokacin da yake rashin lafiya ya kasa fitowa ya ba da sallah, ya ce Sayyidina Abubakar ya ci gaba da mana sallah. Tun da ya zaɓe shi ya jagorance mu a harkar lahira, mu mun amince ya zaɓe mu ya jagorance mu a harkar duniya. Da haka sai kawai ya ce ba ni hannunka in maka caffa. Ya ba shi hannu ya masa caffa, ragowar mutane hudun suka yi masa caffa. Daga nan ne aka naɗa shugaba na farko ta hanyar wato zaɓe, shine Sayyidina Abubakar. Bayan ya shekara 2.5 zai yi wafati, sai ya tara sahabbai, sai suka ce zaɓa mana shugaba. Ya ce a'a, amma zan ba ku shawara, ku zaɓi Sayyidina Umar. Suka ce a wannan mai zafi ne. Ya ce dan ba nauyi a kansa ne, in nauyi ya hau kansa sakkowa zai yi. Ina ba ku shawara ku zaɓe shi. Suka ce to in mun zaɓe shi ya za mu yi? Ya ce in na je lahira Allah ya tambaye ni, zan ce na danka shugabanci a hannun wanda ba zan nadama ba wajen haɗuwata da Allah. Da haka bayan yawa fati, sahabbai suka yarda da shawararsa, suka amince, suka zaɓi Sayyidina Umar. Bayan ya shekara 10 yana mulki, wanda kun ji dai abin da ya faru, ba kissa zan bamu ba. To ya tara sahabbai guda shida, ya ce lokacin da Annabi alaihi salatu wasalam ya koma ga Allah, ya yarda da mutum shida suna cikin waɗanda aka musu bishara da gidan aljanna. Su shidan nan akwai Ali bin Abi Talib, akwai Usman, akwai Abdurrahman bin Auf, akwai Sa'ad bin Abi Waqas, akwai Talha, akwai Zubair. Ya ce waɗannan mutum shida manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya koma ga Allah ya yarda da su. Da haka a cikin shidan nan ku zaɓi shugaba, ku fitar da shugaba daga cikinsu. Aka ce to ka naɗa ɗanka mana. Ya ce ni na yi na gama, ba zan yarda nauyi ya sake hawa kaina a cikin zuriyata ba, amma mutum shidan nan kar ku fita daga cikinsu. Da haka bayan ya yi wafati, mutum shida suka zauna, to ya za a yi? Sai wani ya ba da shawara ya ce uku su janye wa uku. Da haka sai Azubair bin Awam ya ce na janye ma Sayyidina Ali, na zaɓi Sayyidina Ali, ni na janye. Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce na zaɓi Usman, na janye. Dalha ya ce ni kuma na zaɓi Usman, na janye. Kun ga uku sun janye, saura nawa? Saura uku. Sai Abdurrahman ya ce wa Sayyidina Ali da Sayyidina Usman, wa zai janye daga cikinku? Ni mu ban masa. Sai kowa ya shiru. Sai shi to ni na janye muku ku biyu, amma ku naɗa ni, ni ne hukumar zaɓe in kun amince. Suka ce mun amince. Yace ban san haka zaɓe yake da wahala ba, da na san zaɓe haka yake da wahala da ba zan yadda in ce ni ne zan yi zaɓe ba. Dan dama a cikin harkar siyasa abin da ya fi komai wahala fidda ɗan takara Da raba muƙami. Ya fi komai wahala. Saboda masu son muƙamin suna da yawa, shi ko muƙamin yana da iyaka. In ka ba na nesa, a ce ka ban na kusa. In ka ba na kusa, a ce naka kake bawa. Saboda haka ya ce abin yana da wahala a shi. Ya koma gefe da Sayyidina Ali, ya ce, in na zaɓi Usman zaka bi shi? Ya ce eh. Ya koma gefe da Sayyidina Usman, ya ce, in na zaɓi Sayyidina Ali zaka bi shi? Ya ce eh. Sai ce, to ku bani dama ta kwana 3. Sai ya zagaya ya je samu muhajiruna, duk wanda suka yi hijira ya bi su gida gida, ya kuke gani tsakanin Sayyidina Ali, Sayyidina Usman? Kowa ya ce duk sun cancanta. Ya ce a daidai dole ya ɗau ɗaya. Na yadda sun cancanta, amma dai a ɗau ɗaya. Wani ya ce Usman, wani ya ce Ali. Ya tara ansar duka ya ji ra'ayinsu, ya bi gida gida ya tara mata ya ji ra'ayinsu, ya tara yara ma ya ji ra'ayinsu. Bayan ya gama ji, sai ya zo ya sake kiransu su biyun. Ya koma gefe ya gana da Sayyidina Usman, suka daɗe, suka daɗe, suka ɗau awanni. Ya sallame shi, ya kira Sayyidina Ali, suka daɗe. Sai ya ce, to ina ga jama'a sun fi rinjayar da Sayyidina Usman. Da haka Sayyidina Usman, ba ni hannunka in maka mubaya'a. Ya masa mubaya'a, Sayyidina Ali ya masa mubaya'a, sannan duk jama'a gari suka zo suka yi cappa suka yi mubaya'a. To wannan shine zaɓe na uku da aka yi a musulunci. Kun ga ya bambanta da na farko, ya bambanta da na biyu, ya bambanta da na uku. To haka na huɗu, Sayyidina Ali, lokacin da aka kashe Sayyidina Usman, an same shi a gida cewa za a zaɓe ka ka zama shugaba. Ya ce a'a. Suka ce ai labudda ya hau kanka, don ba wanda ya cancanta sai kai, kuma dama kai ka zo na biyu a takarar da aka yi. Sayyidina Ali dai ya yadda ya ɗau harkar shugabanci a lokaci mai wahala. To bayan shi ma wafatinsa aka naɗa Sayyidina Hassan. Haka abu ya ta tafiya sai da aka yi dauloli guda 30 a tarihin musulunci. Yanzu kusan ba ƙwaya ko ƙwaya ɗaya. To tsarin da muke tafiya a kai yanzu tsari ne da ya ba da dama jama'a su yi zaɓe. Kuma alhamdulillah an yi zaɓe, hukumar zaɓe ta tabbatar da ga waɗanda suka ci zaɓe, kuma gobe insha Allahu za a rantsar da su. Muna fata Allah ya sa su kama da kafar dama. Allah ya sa albarka a cikin wannan shugabanci, ya kaɗe dukkan abin ƙi, ya kuma sa albarka, ya sa nasara. Abin da ake buƙata ɓangarori guda huɗu ne. Na farko shine, wato malam ya mana bayani akan siffofin da ake so shugaba ya siffatu da su na amana da gaskiya da tausayi da jarumta da hikima da basira da haƙuri da juriya da sanin halayen jama'a da rashin gaggawa da bin abubuwa a hankali cikin hikima. Allahu akbar. To Allah ya ƙara masa waɗannan siffofi. Na biyu, waɗanda za ka zaɓa. In muka ɗauko kissan Annabi Musa alaihi salatu wassalam da kissan Annabi Yusuf, ya gaya mana siffofi guda huɗu na waɗanda ya kamata a bawa aiki. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi gudun hijira, ya shigo Madiyana. Sai zama abin da ya fara haɗuwa da shi a duniya su ne wasu ‘yan mata guda biyu. Waɗannan ‘yan mata ya ga alamar tausayi cewa ana ɗiban ruwa, su ba za su iya shiga su kokawa su ɗiba ba. Don haka sai ya zama ya yi wata hikima, sai ya tambaye su, me yasa wato jama'a suna kokawan ɗiban ruwa, amma ku banga kuna irin wannan kokawa ba? Suka ce, ai mu babanmu dattijo ne, kuma mu ba ma son mu shiga mu yi gauraya da maza. Da haka Annabi Musa sai ya tausaya musu, ya je ɗebo ruwan ya ba su, suka ba ma dabbobinsu. Bayan ya musu wannan, da suka koma gida sai suka gaya wa mahaifinsu abin da suka gani na wannan bako Annabi Musa da irin gudunmawar da ya musu. Da haka sai babansu ya ce, ku je ku kirawo shi. Sai ɗaya ta taho cikin kunya, da wata ce masa, babanmu yana kiran ka, zai maka sakayya akan abin da kai mana na alheri. Da haka Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya amsa wannan kira, ya je wajen wannan dattijo. Wata ruwaya an ce Annabi Shu'aibu ne, sun ce a ba ma zamanin Annabi Shu'aibu ba ne, wani dattijo ne dai a gari mai suna irin na Annabi Shu'aibu. Da haka sai ya zama ya ce masa, ta ce, ya abatista a jirhu, baba ka bashi aiki, inna khaira manista ajartal qawiyyul amin. Ta ce, baba, mafi alherin wanda ake ba aiki ya zama yana da ƙarfin yin aikin kuma yana da amana. Sai aka ce, to haɗuwarsu da Annabi Musa ai bata wuce awa ɗaya ba. Ya aka yi ta gane yana da amana Kuma yana da ƙarfin aiki. Aka ce ta gane ƙarfinsa ta yadda ya kutsa cikin jama'a, ya taimaki 'yan mata, ya ɗebo musu ruwa, ya ba dabbobinsu suka sha. In ba mai ƙarfi ba wanda zai iya wannan aikin. Sannan na biyu, ta gane amanarsa lokacin da suka taho tana gaba yana baya, sai ce mata, "A'a, tsaya ni in shiga gaba, ke ki tsaya a baya, sai ki dinga direction ɗina zuwa gidanku. In mun zo ki ce na dama ko ne gabas ko na miƙe har mu je gidanku." Sai haka ya ce to, ta ce a nan ne aka gane amanar Annabi Musa. Da haka waɗannan siffofi guda biyu malamai suka ce duk wanda zaka ba aiki ka duba zai iya aikin kuma yana da amana. Sannan na biyu, kissa Annabi Yusuf alaihi salam. Bayan ya samu matsayi a wajen mai gari, an ɗaukaka darajarsa, sai ya ce masa, "Yanzu ka zama na kusa da ni." Da haka sai ya ce masa, "Ij'alni ala khaza'inil ard inni hafizun alimun." Ka sanya ni na zama ministan gona domin ni hafizun, ina da lissafi, na san kan harkar, kuma alimun, ina da cikakkiyar masaniya a kai. Da haka wannan siffofi guda biyu, hafizun alim, mutum ya zama yana da hifz, yana da kiyayewa, yana da fahimta, yana da ƙwarewa, yana da gogewa, yana da masaniya akan aikin da zai yi, kuma yana da sani a kai. To waɗannan siffofi malamai suka haɗa su guda huɗu, da na ƙissar Annabi Musa da na ƙissar Annabi Yusuf, cewa waɗannan siffofi guda huɗu su zama su ne ma'aunin bayar da aiki ga ƙwararru. Da duk wanda za a ba aiki, na farko a duba ƙwarewarsa, a duba amanarsa, a duba ƙarfinsa, a duba iliminsa, a duba cancantansa, kuma an duba goyon bayansa. Akwai loyalty, yana tare da kai. Domin wani komai ƙwarewarsa in baya tare da kai sai ya lalata maka aikin. Saboda haka dole sai ka samu mai son ka, mai ƙaunarka, mai goyon bayanka, mai jin cewa a kujerar da yake zaune kai yake wakilta. Kuma in yayi nasara a nan kai kai nasara, in ya faɗi kai ka faɗi. Saboda haka irin waɗannan su ake bawa aiki. Kuma in Allah ya sa wa shugaba, kamar yadda Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗa, in Allah yana nufin shugaba da alheri sai kewaye shi da mutane na ƙwarai. Ta yaya za a gane wanda suka kewaye shugaba mutane na ƙwarai ne? Akan abu biyu tak za ka gane. Duk wanda yake shugabanci kaga na kusa da kai suna maka abu biyu, to mutanen ƙwarai ne. Na farko, su dinga kawo maka shawarar da za a yi nasara. Duk abin da za su kawo maka wanda za a yi nasara ne. Ranka ya daɗe, in an yi kaza zai kyau, in an yi kaza zai kyau, in an yi kaza zai kyau. In ka ɗauko kuma ka su taimaka ma, ko baka nan kowa a ofishinsa yana wakiltarka, yana ƙoƙari ya ga an yi nasara. Wannan shine sifa ta farko na wato yadda za ka gane na kusa da kai. Sannan na biyu, suna ƙoƙarin rage maka maƙiya. Aikin kowa a ofishinsa shine ya rage wa shugaba maƙiya. Kada ka zo ka ce wane baya son ka, wane ya ja haushinka, wane ya hau katanga, wane ya dire, wane ya tsugunna, wane bai, a'a, ya kai ka jawo masa waɗanda ba sa son sa suka dawo masu son sa. Ya kai ka jawo masa maƙiyansa suka dawo masoyansa. Ya kai ka rage masa maƙiya. So da haka dama za a ce a samin za a bayar cewa kowa ya kawo min maƙiya 10 waɗanda ya juya su suka koma masoyana. Dan ba maƙiya za ka tara shugaba ba, rage masa maƙiya za ka yi. Ba masu rigima za ka ƙara masa ba, rage masa su za ka yi. Ta hanyar ofishinka da damarka, wani ma abin ba gwamna ne zai aike ka ba, a kai ne za ka je ka samu mutum a masa haihuwa ka ce ga ɗan wannan in ji gwamna. Kuma gwamnan bai sani ba. Sai sun haɗu ya ce ranka ya daɗe, muna godiya, Allah saka da alheri, Allah ya rahama, Allah ya sa a dace. Saboda so kake yi ya ƙara farin jini, ya ƙara, ya ƙara, ya ƙara ɗaukaka. Wannan shine sifa ta farko, cewa in sun ga abin da zai, sannan in an ɗauko kuskure, suka ga an ɗauko kuskure abin da yake ba daidai ba, to za su yi ƙoƙari ta hanyoyi da hikimomi su ga sun fahimtar da shugaba cewa yin kaza ranka ya daɗe za a iya samun kuskure, ko yin kaza za a iya samun matsala. Muna ba da shawara da kaza akai, ko da kaucewa kaza akai, ko da jinkirta shi akai, ko da sake masa fasali akai, duk dai hikimomin da za su ganar da shi ba a faɗa wannan ramin ba. To wannan su ne mataimakan shugaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana son ka da alheri, wanda suka kewa ka sai su zama irin haka. Saboda haka muna fata insha Allah waɗanda za su taimaka mai girma gwamna su zama irin waɗannan mutanen, kuma da mafi yawansu irinsu ne. Muna fata Na'am? To alhamdulillah. To wannan shine. Sannan daga cikin siffofin da ake so waɗanda suke kusa da shugaba su zama suna da shi shine jajircewa wajen aiki. Wannan kuma an ciro shi daga jikin kissar Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. To Annabi Suleiman ya gamu da dabbobi guda biyu. Ɗaya tsuntsu ne a sama, ɗaya kuma tururuwa ce a ƙasa. Amma kowace ya ɗau darasi da gare ta. Ba a ga huda-huda ba. Wannan shine aikin shugaba, ya duba ya ga waye bai zo ba, waye baya nan, waye ya makara, kowa yana zuwa ofis. Akwai wani shugaba da yake zagayawa da daddare, ƙarfe 3n dare, ƙarfe 2n dare, ko da rana, ba jiniya ba komai, sai dai gan shi ka gan shi a ofishinka. To sai ya zo ofishin wani kwamishinansa baya nan, ya zauna, sai da ya zauna a kujerarsa, sai ne buga masa waya. Kana ina? Ya ce, "Excellency, ina lafiya, alhamdulillah. Ya kana ina ne?" Ya ce, ina ofis ana ta aiki, Excellency. Ya ce, "Masha Allah, masha Allah, masha Allah." Ana nan ku ga tilin fayil a gabansa. Ya ce, "To ka sa ina nake?" Ya ce, "Ai Excellency." Ya ce, "Ina cikin ofishinka akan kujerarka tare da fayil tili da ka tara baka yi aiki. To da ka daga nan ka wuce gida." Eh, ina ciza busa. Saboda haka wa tafaqqada at-tayr fa qala mali la ara al-huda huda am kana min al-ga'ibin la u'adhibannahu azaban shadidan aw la azbahannahu aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin. Yace a da duk tsuntsaye sun zo amma ba huda huda, me faru? Ya za a kira taro bai zo ba? Ya aka baya ofis, baya bakin aiki? La u'adhibannahu azaban shadid, sai na masa horo mai tsanani. Aw la azba, kai yanka shi ma zan, ma'ana zan sauke shi da kujerarsa. Aw la ya'tiyanni bi sultan, ko ya kawo min hujjar da ta sa bai zo ofis ba. A sai shi huda huda ya tafi yawo, ya je har ya ga wata masarauta, ya ga wata mata tana mulki mai daula babba. Sai ga huda huda ya dawo. Yace, "Me ya faru, ina ka makara?" Yace, "Wallahi na je inda baka taba zuwa ba." Kaji inda zai ja hankalin labarin. Hattu bima lam tuhit bihi waji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiya min kulli shay wa laha arshun azimun. Naga wata mata tana sarauta, tana da gado mai girma, kaza kaza, ya ziga ta. Yace, "Sanan zuru asadaqata am kunta min alkazibin." Yace, "Sai mun bincika." Da haka daga cikin siffar shugaba zama mai bincike. Duk abin da aka maka labari, kakka yanke hukunci sai ka bincika. Domin akwai in ja akun fasiqun bi naba'in, wani labarin da zai kawo ba gaskiya ba ne. Wanda aka ya ce sai ka kawo hujja. Ga wasiƙa ka je ka kai mata. Ya aka bashi wasiƙa ya je kai mata, aka yi ta canje-canjen wasiƙa, a ƙarshe dai wannan baiwa Allah ta musulunta. Shi sa aka ce tsuntsu ya zama dalilin musuluntar daula guda. Gabaki ɗaya al'umma ta musulunta sakamakon tsuntsu. Kissa tana da tsawo, amma dai nan shine mahallin shahid. Na biyu, ya taho da tawagarsa sai tarar da ramin tururuwa. Tururuwan nan sai ta yi magana, Annabi Suleimanu ya ji. Ta ce, "Ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun." Ta ce, "Ya ku tururuwaye, ku shige gida, ga Suleimanu nan da bataliyarsa zai iya tattake ku bai sani ba, bai sani ba." Wannan abin sai ya sa fa tabassama zahikan min qawliha. Shi ake son wannan shugaba ya zama yana da kunnuwa bayan waɗanda ka ba aiki suna kawo maka aiki na ofis, to ya zama ko akwai wasu mutane manya a cikin gari da suke da layin ka dare. Ba sai manya ba, wani ma mangwaro yake siyarwa a bakin titi amma yana da lambar gwamna. Wata mata ce tsohuwar mai yin waina amma tana da lambar gwamna, kuma ba wanda ya sani a duniya. So da haka in ana cin waina, gari ya yi kyau ana cinikin waina, za ta buga gwamnati ce, "Yaron ka da komai yana tafiya, da na yi waina nake siyarwa. Wallahi abubuwa suna yadda ka turo su daga sama, wato suna isowa ƙasa. In ka turo ba a tarewa, ba a gutsirewa, ba a yankewa, suna isowa ranka, domin ni ma waina ta ana siyarwa." Ita wannan da amfanin labarinta ba editing, ba file, ba summarize, kawai za ta faɗi labari ne direct. Sai gwamna ya ce, "To mun gode," ya yi murmushi ya ce, "Mun gode."
Wani mai sai da rake ne, kai baka sani ba suna da alaka da gwamna, ko baka sani ba shi ma ba wanda ya sani. Amma yana kaila, yana gaya masa abin da al'umma take ciki a ƙasa, wanda shi ba za a bar shi watakila ya shiga taro, ya shiga jama'a, ya ga na ƙasa, ya ji me ake ciki ba a cikin unguwanni kamar yadda Sayyidina Umar yake zuwa. Za ka iya wannan bai tafi da daddare, yana bi unguwa unguwa, yana bi lungu lungu, sako sako, yana tsaya ƙofar gida ya saurara ya ji me ake a cikin gidan nan. Wata ya zo ƙofa wani gida, sai ya ji wata mata tana cewa yarta, "Ƙara ruwa, ƙara ruwa, ƙara ruwa." A me? Ta ce, "Nonon da muka tatso mu ƙara ruwa." Ta ce, "Biki ji Umar ya yi huɗu ba ya ce a daina haɗa ruwa da nono ba?" Ta ce, "To Umar ɗin yana nan?" Ta ce, "To in Umar baya nan, ba Allah yana nan ba?" Da kakar da ‘yar ake tattauna, Umar kuma yana ƙofar gida yana ji. Sai wa gidan alama. Da safe ya ce a binciko masa waye a gidan nan. Haka ce wata mata ce da jikarta. Ya ce, "Ina gayyata su su zo." Ya ce, "Baiwa Allah, jiya ina yawo ina bincika halin da al'ummata take ciki, na zo ƙofar gidanki, na ji kuna tattauna ke da yaki. Tana cewa ka aiki, kina cewa." Ta ce, "Afuwan, afuwan, ai mara gafara." Ya ce, "A'a, ba wannan ba ne ba ma. Ai wannan yar taki ce, ba za a bata ba. Ga ɗana Salim, Asim, ga ɗana Asim. Wannan yarinya da take cewa kakarta kakki ƙara ruwa a cikin nonon nan domin ha'inci ne, bai kamata a batta ba, ya kamata a nemi mutumin kirki ya aure ta. Ga ɗana Salim, su tattauna, in yana son ta tana son sa, ki amince ya aure ta." Wannan auren da aka yi, aka haifi mace, macen ita ce ta haifi kakar Umar ɗan Abdul Aziz, wannan sarkin da aka ce bayansa ba taɓa yin sarki mai adalci irinsa ba. Kun ga zuriya ta ƙwarai wajen yawon bincike gano wannan. Saboda haka sanin abin da ke faruwa a ƙasa yana da mahimmanci a cikin harkar shugabanci, domin ta nan ne za ka san abin da ya zo maka a fayil yana yin daidai da abin da ya zo maka ba ta cikin fayil ba. Domin shi fayil sai an gyara shi, sai an masa kwaskwarima, sai an gyaggyara shi, sai an gyara turancin, an gyara lissafin, an gyara kalmomin, sannan zai iso. Saboda haka wajen ciccire wasu abubuwan da gyaggyara wasu abubuwan, sai a yarda wata kalmar da kuma ita ce muhimmiya. To sai ka haɗa da wancan, ka haɗa da wannan, shine mutum zai san al'umma halin da take ciki. Wannan kuma shine ainihin real shugabanci. Da haka, Excellency, muna ma addu'a da kai da mataimakinka da sanatoci gaba ɗaya, muna muku addu'a Allah Ta'ala ya sa wannan shugabanci da za ku shiga karo na biyu, Allah ya sa albarka a ciki. Allah ya muku shugabanci, Allah kada ya bakku da kanku ko da basirarku kaɗai, Allah ya muku shugabanci. Abinda za ku ɗauko wanda zai taimaka al'ummar jihar nan na kowane ɓangare na ingancin rayuwa, Allah ya baku ƙarfin gwiwa ya sa ku yi nasara. Abinda kuma akwai kuskure, Allah ya nuna muku a gyara. Allah kuma ya muku shugaban, ya ƙara muku lafiya da imani da jin tausayin talakawa, ya sa muku adalci, ya sa muku gaskiya, ya ƙara sa muku imana, amana. Allah ya kewaye ku da mutane na ƙwarai waɗanda za su dinga baku kyakkyawar shara, wanda zai sa jihar nan ta ƙara ɗaukaka, ta ƙara daraja, zaman lafiyanta ya ƙaru, arzikinta ya ƙaru, albarka ta ƙaru, alheri ya ƙaru. Muna maka fatan alheri, Excellency. Allah ya sa albarka, Allah ya sa alheri. A taƙaice, wassalamu alaikum wa rahmatullah.